Wa sahbihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mai tambaya na farko yake cewa, malam, mutum ne ya saki matarsa saki uku. Saki ɗaya saki na sunna, ma'ana cikin wato tsarkin da bai kusance ta ciki ba. Saki guda biyu kuma saki ne na bidi'a, ma'ana ya yi su cikin al'ada ko kuma cikin wato tsarkin da ya kusance ta a cikinsu. Wato sai saɓani ya shiga tsakaninsu, ita ta ce adadin sakinta sun cika guda uku, wato bai nuna ta tabbata tsakaninsu har sai ta yi wani aure. Shi kuma ya ce a'a, saki guda biyu wanda bai yi su cikin sunna ba ko kuma wanda ya yi su cikin al'ada ba su yiwu ba. Saboda haka ya ce malam, wacce magana ce take kan dalilai na shari'a tabbatattu?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Maganar matan ita ne take akan daidai. Saboda aka saki uku ya riga tabbata. Ai da aka ce sakin bidiya ba ana nufin wai in kai shi sakin bai yi ba ne. Ka yi laifi kuma sakin yayi. In na sunna ne ko baka yi laifi ba sakin yayi. Shine bambancin su. Saboda haka idan ya sake ta tana al'ada ya aikata laifi, amma kuma saki ya tabbata. Abdullahi bin Umar da ya saki matarsa tana cikin al'ada, an sa shi dole ya dawo da ita tunda sakin bai cika uku ba. Sai aka tambaye shi aka ce a husiba min talaqiha, an lissafa daga cikin saki? Sai ce na'am. Saboda haka an lissafa, saboda haka sakin saki ne. Saboda haka yanzu babu dama ta koma, dole sai ta auri wani tukunna ya sadu da ita, in ta fita inda rabon koma sai a koma. Na'am.
Wannan kuma yake cewa malam, ya ce macen da ta sha azumi saboda rashin lafiya ko ciki ko shayarwa, ya ce malam, rama azumin ne a kanta ko ciyarwa ko ramawa da ciyarwa?
Ramawa dai wajibi ne, ciyarwa kuma ba dole ba ne, mustahabi ne, da mai ciki da mai shayarwa duka. Saboda wannan shine asali, kamar mutum ma mara lafiya ne a ce bai da lafiya bai azumi ba, Ubangiji ta Allah cewa ya biya, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Masu cewa wai ciyarwa kawai za a yi ba za a rama ba, ba su da wani dalili. Domin hadisin da suke kafa hujja da shi ba hadisi ba ne, bai ba hujja ba ne. Cewa manzo suma inna abun nan inna Allah wada'a anil musafiri abun nan as-sawma shatara salati was-sawm, ko as-sawma wa shatara salah, wa anil musafiri wal murdi wal hamili as-sawma. Allah ta'ala ya ɗauke wa matafiyi wani ɓangare na sallah da kuma azumi. Sai aka ce ya ɗauke wa matafiyi da mai shayarwa da mai ciki sallah. To yanzu matafiyi da aka ɗauke masa sallah an ce bai zai abin nan da aka ce an ɗauke masa azumi bai zai rama ba ne? Ai zai rama, an ɗauke masa yi a lokacin, amma kuma daga ba zai rama. Gashi nassin Alqur'ani, faman kana minkum marida wala safarin, mara lafiya da matafiyi. To yaya hadisin zai ce an ɗauke wa matafiyi da mai ciki da mai shayarwa sallah, sai ka ware shi matafiyi kace zai biya abun nan azumi kai an ɗauke musu azumi, sai ka ware matafiyi kace shi zai biya, mai ciki da mai shayarwa kuma kace bai zai biya ba? Kuma hadisin duk yayi magana akan su su uku, ta ya zai yiwu? Saboda haka duk hukuncin su ɗaya ne, za a rama kuma za a ciyar, amma ramawan shine wajibi, in an rama shi kenan. Idan kuma son samu ne shine a ciyar. Wasu malamai suna tafsiri, idan ta sha ne saboda ciwo take ji a jikinta saboda shayarwan ko ɗan yana cutar da ita, saboda haka don kanta ta sha, to za ta rama ne kawai, ba za ta ciyar ba saboda hukuncin ta hukuncin mara lafiya. In kuma ɗan ta tsoracewa, ɗan yana ta motsi a ciki, shine za a bawa abincin, ko kuma baya samun nonon da zai sha sai ta sha azumin, to nan kuma za ta rama kuma za ta ciyar. Saboda ba wai ta sha azumin domin kanta ba ne, saboda yaronta ne, sai ta rama kuma ta ciyar. Wannan shine fatawan da tafi inganci, kuma za ka fita daga shakka, kuma shine zai hana abin da mata suke a yanzu. Haka kawai mace wai don tana da ciki babu ma laluran shan, wai sai ta kama shan azumi wai an ce mata za a ciyar, ko tana shayarwa babu wani lalura, kawai sai ta kama sha wai saboda ainihin hujjan cewa an ce ciyarwa za a yi ba ramawa za a yi ba. To rama za a yi ba ciyarwa za a yi ba. Na'am.
Wanda yake cewa malam, sannan a inda ciyarwa ya tabbata, misali ko dai irin wannan na mustahabbancin, ya halatta wato ta iya baiwa iyayenta mabukata ne?
In ta ba iyayenta, ai ta ba wa kanta kenan, kaman zakka ne ai. Saboda haka in iya abin nan, in ka cire zakka, ko da iyayenka mabukata ne, ba za ka ba su ba, sai dai ka ba su cikin kuɗinka. Domin in ka ba su, ka ba kanka ne, don wajibi ne ka ciyar da su. Saboda haka wani daban za ta ba, sai ta ɗauki kuma wani abu daban wanda ba na kafara ba kuma, shi kuma ta je ta bawa iyayenta.
Yake cewa malam, da Allah ina so a yi min bayanin wannan guri da yake cikin littafin Iziya. Yace wa yajibu tartibul hadirataini almushtarikataini fil waqti, fa in khalafa a'ada thaniyata.
Wajibi ne ka jeranta salloli guda biyu waɗanda suka halarta a lokaci. Idan ka saba, to ka maida ta biyu. Misali yanzu azhar da la'asar ana ce musu hadirataini, sai la'asar ta yi, baka yi azhar ba, baka yi la'asar ba. Kaga hadirataini ne mushtarikataini, lokacin su yana haɗuwa, kuma yanzu in za ka yi su a da'i za ka yi, sun zo ne ba rama su za ka yi ba. To dole ka jeranta su. Yanzu ƙarfe 4 ne, baka yi azhar ba, baka yi la'asar ba, wajibi ne ka yi azhar sannan ka yi la'asar. Idan ka yi la'asar baka yi azhar, sai ka yi azhar, to a ada saniya ta mai da ta min shine sai ka sake la'asar. Kun fahimci karatun? Azhar da la'asar lokacin su ya zo, la'asar ta yi baka yi su ba, su ne hadirataini kenan, wanda suka halarta guda biyu a lokaci. To dole ne sai ka yi azahar kafin ka yi la'asar. Idan ka saba shine wa in khalafa kenan. Da ka zo kawai sai ka fara da la'asar sannan sai ka yi azahar. To a ada saniya ta mai da ta biyun, ta biyun ba ita ne la'asar din ba a jere. In ka ce azahar ta farko, la'asar ta biyu ko, to kai da ka zo sai kai la'asar kafin kai azahar. To yanzu ta biyun ita ce la'asar din, ka sake maimaita ta. Kaga in ka maimaita ta zai ɗauki kenan sai da kai azahar sannan kai la'asar ta zo ƙarshe. To haka nan magariba da isha, su ma hadirataini ne mushtarikataini. Idan isha ta yi, magariba ta yi, baka yi ta ba har isha ta shigo, to dole sai ka yi magariba kafin ka yi isha. Ba za ka ce, ah, ai ga jam'in isha ana yi, bari na yi isha sai yanzu na yi la'asar ina ko aza magariba ta. Sai ka zo kai jam'in isha, sai ka zo kai magariba, kaga ka saba kenan. To a adar saniya ta sai ka mai da ta biyun ita ce isha. Saboda haka yanzu ka yi magariba ka isha, to sai mu ce ishan ka bata yi ba, yanzu isha din ka sake ta, sai ka sake ta sannan nan ne sallan ka ta yi. Yanzu isha dai ta sake dawowa, ta dawo ƙarshe. Wato ba dukansu za ka sake ba, ta biyun za ka sake, ita ce ta ƙarshe a lissafi na asali. Kun fahimta? To haka nan da za a ce la'asar ma baka yi ta ba, sai kuwa magariba ta shigo, to nan ma dole sai ka yi la'asar kafin ka yi magariba. Wannan shine kuma tartibul fa'itati ma alhadirati, ita kuma babu shi a wannan iziyan a karatun da ya jawo. Shine la'asar ta yi baka yi ta ba har rana ta faɗi, ga mangariba, to ba za ka ce bari ne mangariba tunda ita yanzu lokacinta ne, ko bari ga jam'inta daga ba sai ne la'asar ba. A'a, dole sai ka yi la'asar kafin ka yi mangariba. In ko ka yi mangariba sai ka yi la'asar, to nan ma sai ka mai da ta biyun ita ce mangariban, sai ka sake yin ta don ba ta yi ba. Shi yasa maza su ma a yaƙin Khandaq da kafirai suka shagaltar da su ba su yi sallan la'asar ba har rana ta faɗi, to sanda suka yi la'asar ɗin kafin suka yi mangariba, saboda wajibi ne ka jeranta su a yadda suke. Na'am.
Wannan kuma yake cewa malam shi ma a fassara, Allah yana so a fassara masa wannan. Yace laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina innal ula'i qad baghaw alaina idza aradu fitnatan abaina.
Wannan waƙan Abdullahi bin Rawaha wanda sahabbai suka maimaita a lokacin Khandaq. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina wa anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina wal mushrikuna qad baghaw alaina, ko kuma a ɗaya ruwayan innal ulal ladhina qad baghaw alaina wa in aradu fitnatan abaina. Suna cewa Allahumma laula anta ma tadaina, ya Allah ba don kai ba da ba mu shiryu ba. Kaga duk wanda ya shirya Allah ne ya shiryar da shi. Man yahdihillahu fa huwa muhtadi. In kaga kana kan shirya to Allah ne ya shiryar da kai, don ba wanda ya sai shiryar da kai sai Allah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya Allah ba don kai ba da ba mu zama akan shirya ba. Wala tasaddaqna, da ba mu zama masu ba da sadaka ko zakka ba.
Ba don kai ba wala sallaina, da ba za mu zama masu yin sallah ba, sallan ma sai Allah ya so, sai ya maka gaman ka ta zaka yi. Allahumma laula anta ma tadaina wala tasaddana wala sallaina. Yace wa anzilan sakinatan alaina, ya Allah ka saukar da nitsuwa akan mu. Wato a wajen yaƙi kenan. In za ka yi faɗa da mutum idan baka nitsu ba, to daga nan ka samu matsala, yanzu za a ci galba a kanka. Shine suke roƙon Allah ya saukar da nitsuwa a kansu. Allahumma laula anta ma tadaina wala tasaddana wala asla wa anzilan sakinata alaina wa thabbitil aqdama illa qaina. Ya Allah ka tabbatar da dugadugan mu in mun haɗu da abokanen gaba, kar mu gudu, mu tabbata mu samu nitsuwa mu yaƙin a nitse domin mu ci galba a kansu. Wal mushrikuna qad baghaw alaina, mushrikai suna zalunta mu, mushrikai sun zalunce mu, kafurai sun zalunce mu. Wa in aradu fitnatan, idan sun yi nufin fitina a baina sai mu ki, amma kuma suna ta bin mu da fitina ne, suna ta bin mu da fitina. To kaga shi yaƙi ba neman sa ake yi ba, in ya zo ne sai ka me, sai ka roƙi Allah ya tabbatar da kai. Manzo sama ya ce la tatamannu liqa al-aduwi fa idza laqitumuhum fasbiru, la tatamannu liqa al-aduwi fas'alu Allah as-salamata wal afiya wa idza laqitumuhum fasbiru. Kar ku yi burin haɗuwa da abokanen gaba, a'a, ku roƙi Allah ya ba ku zaman lafiya, amma in kun haɗu da su kuma ku yi haƙuri, ku roƙi Allah ya tabbatar da ku. So wa in aradu fitnatan abaina, suna su neman fitina mu muna ƙi, to amma in kuma ya zama dole sai an gwabza fa, sai ka nemi taimakon Allah ya cire maka tsoro, ya sa maka nitsuwa, ya tabbatar da kai don kai nasara akan abokanin gabanka.
Malam, sai masu addu'o'i. Wannan yake cewa malam yana neman addu'ar ka da yan uwa musulmi. Ya ce malam ya gina gidansa zai tare gobe insha Allahu, yana fata Allah Ubangiji ya sanya masa albarka kuma ya tsare shi ya sa ya zama alkhairi. Ya ce malam Allah ya ƙara maka basira. Wannan kuma ya ce malam ina roƙon addu'a Allah ya bashi sana'a. Sannan wannan yake cewa malam yana neman addu'a yarinyar da ya haifa tana da cutar ko sikila. Ya ce yana neman addu'a Allah ya yi mata, kuma shi ma ya ce malam Allah ya ƙara ilimi da basira.
Allah ya biya musu bukatun suna alkhairi. Wanda zai tare a sabon gida Allah ya tsare, Allah ya masa albarka, ya tsare da tsarewansa. Mai ciwon sikila Allah ya ba shi lafiya, sauran masu lalurori Allah ya ba su lafiya, wanda suka buƙaci musu addu'a Allah ya biya musu bukatun suna alkhairi. Kuma Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi gaba ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.